Zauna na yi tunani, na yi nazarin akan abubuwan da yake damun iyayenmu akan wannan gabar da suke yi, wadda ba ta da asali ba ta da tushe, amma fa ni zan kawo ƙarshenta nan ba da daɗewa ba, amma tare da gudunmawarki.
A shirye nake da na baka duk wata gudunmawa da kake buƙata.
Gudunmawar da za ki bani gudunmawa ce guda ɗaya. Face dole sai mun ɗora soyayya tsakanina da ke. Shi ne nake ganin mafi a'ala a tsakaninmu, wanda zai janyo hankalin magabatanmu kanmu.
Iska ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba. Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake, wuta biyu zafi kan zafi ƙuna take, gaba biyu ta kai manzali har kowa ya fake. Dama ai sauƙi yayyafi mai zuciya ta jike, rana ta yi zafi inuwa kuna babu mafaki, wuta biyu kuna gashi gabar har yau ma ba ta ƙare ba.
Kin ji shawarar da na yanke mana, Hinde. Ba zai yiwu mu zauna a cikin wannan ƙunci da raɗaɗi na rayuwa. Shi ne ya sa na yanke mana wannan hukunci.
Na amince, na amince. Zan bi ka mu je koma ina ne.
Alhamdulillah, na ji daɗi Hinde. Kuma dama na san ba za ki taɓa watsa min ƙasa a idona ba.
Zan iya bin ka koma ina ne. Matuƙar hakan za ta kai mu ga cimma burinmu.
Buri kamar mun cimma ne, insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin. Kina ji? Ki maza ki haɗo kayan ki zo mu bar garin nan. Tunda na ga barin garin nan shine abin da ya fi a'ala a gare mu. Mu tafi can za mu samu waɗanda za su mana ɗora mana aure. In ya so ma dawo garin nan.
Haka ne, zan iya bin ka koma ina ne matuƙar hakan zai cimma burinmu.
Hakan ma zai cimma burinmu. Ko ba dan
Ƙarya kake munafiki. Munafikin Allah ta'ala. Wato ka kawo ta nan wajen kana hure mata kunne ko? Wato kai musamman me yasa kai mutum banza ne ne? Mutumin wofi, wato ka kawo ta nan dan ka biya wasu bukatunka ko? To baka isa ba. Ke kuma munafuka kika biyo shi.
Shige mu tafi gida.
Ni wallahi ba inda zan je.
Ba inda zaki je? Zaki shige ko sai na kwakwaɗa miki takalmin nan tukunna.
Ba haka ba ne fa baba.
Idan baki.
Ni ba haka nake nufi ba baba.
To me kake nufi? Mara mutunci kawai wallahi duk sannan sake ganin ka da ita ranka in ya dubu wallahi sai ya ɓaci.
Ni nan san ta nake ba. Baba, dan Allah ka tsaya ka
Sai an mauje ka ɗan iska kawai mara mutunci.
Amma wannan abun bai yi daɗi ba.
To menene shawara ne akan wannan al'amari?
Ni dai shawara ta a nan ita ce, gaskiya gara ka koma gidanku. Gidanku shine rufin asirinka.
Koma gidanmu?
Eh mana.
A'a.
Ai gaskiya guda ɗaya ce, gara ka koma gidanku ka yi haƙuri. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gaskiya ba zan iya komawa gidanmu. Wannan shawarar taka mawuyacin abu ne na ɗauke ta.
Ka yi haƙuri dai gaskiya abokina, abin da nake so ka gane a ciki. Ka koma gidanku, zama da iyayenka komai haƙuri ake da shi, ka yi haƙuri ka zauna da su, shine mafita kawai. Amma fa ka yi tunani.
Amma lalle wannan yarinyar fitsararriya ce. Dama abin da kuka saka kenan? Mara kunya?
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani gaba idan an riƙe ba albishi.
Daga yau ko ƙofar gidan mu kada ki sake wucewa. Kin ji abin da na gaya miki.
Kin ga kin yi wa kanki ƙarshen mara jin magana kenan. Wannan shi ne miki daidai.
Sha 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 to sha karya.
Malam, amma shi ma wannan yaron bai kamata a bar shi haka ba. Shi ma ya kamata a ɗauki mataki a kansa.
Gaskiya ne. Na fi yadda zan yi.
Ya kamata.
Wato kin ga wato al'amarin nan dai ba abin da yake buƙata sai addu'a.
Gaskiya malam, hukumomi ba sa kyautawa. Suna ganin mutane cikin wannan yanayin amma suka yi biris ko su kula su.
Kamil, me yasa ka shigo min gida?
Baba, dan Allah ka saurara ka ji.
Da ni ma na haƙura.
Asabe, ba ki da hankali ne?
Ba maganar rashin. Ni gani ne wannan gabar ta ban ga amfani. To ba gwanda a haƙura ba.
To bari ki jin gaya miki. Duk ran da kika ƙara barin yaron nan ya shigo min cikin gida, to a bakin aurenki.
Malam, ka ku san me kake faɗa?
Ni ko na san abin da nake faɗa. Kaga, Kamiru, tashi ka koma inda ka fito.
Gaskiya malam, ni ba zan yarda da wannan.
To, abin da nake so da ke, ko ki yadda ko kar ki yadda, wannan ni shine sharaɗi na.
Gaskiya wannan sharaɗin naka bai yi ba.
To, shikenan.
A'a, ba zai yiwu ba a koran min ɗa a gida.
Mm.
Abin da mahaifinka ya zo da sirri matuƙa.
Ni ma dai abin da na gani.
Wato ni kaina abin nan yana rikirkitar da ni. Yana sa ni cikin ɗimuwa. Na rasa gane kan me yake faruwa ne ko kuma me yake shirin faruwa da ni.
Gaskiya ne. Kai Usman, me mafita kake gani?
Ai ni shawarar da ma nake gani da yanke kawai, gara kawai mu tashi mu je gidan Liman mu shaida masa abin da yake faruwa. Ko kuwa?
Kana ganin Hakan shine mafi a'ala? To in dai haka ne ni komai fa zan iya yi. In dai dan wannan maganar ta kau ne.
Amma ina da wani uzuri ɗaya. Za mu biya ta gida in canja kayan. Na je gona. Bai kamata mu tafi da
Dan ka je gona yanzu sai mun biya ta gidanku.
Ai uzuri za ku yi.
Mu mai uzuri. Mu je ɗin ba komai kawai.
Tashi mu je.
Na gajiya, kuna lafiya? To ku tashi mana, ku tashi. Ya akai?
Wala wata uzuri ne ke tafi da mu, muka shawarar mu je gida mu same ka, kuma sai gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Eh, gaskiya kware ma kuwa. Me ke faruwa?
Dama malam ba wani abu ba ne ba. Game da abokinmu ne. Mahaifinsa ne ya kore shi daga gidansa. Wai akan yana soyayya da 'yar makocinsa. Shi kuma yana gaba da babanta. Shi ne dalilin da isa ya kore shi daga gidansa.
Subhanallah. Ha! Saboda yana gaba da shi kuma ɗansa ya je neman aure gidan. Kuma har ya kore shi, ya kori ɗansa da cikinsa. Wannan wace irin masifa ce? Sai ka ce kafirai? Har ka ce ka kori ɗanka saboda ya je neman aure a wajen wanda kake gaba da shi? Don Allah ya da wannan, yanzu dama wajen mai gari zan je. Zan idar masa da wannan zancen. Kuma in Allah ya da abin zai zo ƙarshe. Za mu yi maganin abin. Ku je gida za mu neme ku. In Allah ya yarda. Eh, na gode, su ku lafiya. Madalla. To ka lafiya.
Wallahi dama tara ka nake.
Sama'ila, yau ko a kai ko a ni.
Kai Ƙarya kake duk ba ka je cikin ba. Sa'a dai wallahi. Yau ka taka ta ƙare. Sa'a dai wallahi. Kai. Yahu kai. Sa'a dai. Yau sai na ƙarshen ka.
Yau fa Kai ka san abin da na sha.
Tausaya ma nake wallahi. Kauce.
Dama shi nake son gaya muku. In za mu mu'amala, a yi ta mai kyau yau. Shi mu'amala ɗan adam musulmi ai ibada ce.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
A kula da kyau. Bayan wannan liman magana taki. Muna labari, kyau labari in Allah za a raba taki.
Alhamdulillah.
Allah amma sarkin fada. So in gargaɗe ka. Da zarar cewar an raba takin nan aka bari aka rigima laifinka ne.
Kai, lafiya?
Yaran malam, lafiya?
Me faru?
Ina fa lafiya?
Me faru? Kai bayani mana.
Mala Audu da Malam Sama'ila bayan gari, ta za su kashe kansu.
Mala Audu.
Shi fa, da Malam Sama'ila.
Da Malam Sama'ila.
Malam Audu mai kara?
Ya kan me? Yalla bai kaji.
Ba zama za mu yi ba. Sarkin fada. Sarkin fada. A tashi aje. Kawo da suna.
Nan ka masu a wannan wajen.
Wayannan bayan Allah me yasa me yake samun su ne?
Kai da ina kasa gane me yake faruwa. Da girman ku.
Manya ba yara ba.
Kuna manya.
Ina da labari tuntuni sun kasa jituwa tsakaninsu, babu jituwa tsakaninsu.
Kware ma kuwa.
To bari Allah zai kawo su.
Kware ranka daɗe.
Yau za ka kashe wutar Allah.
Allah wallahi kai. Ka san karam. Ba daɗi wallahi tallahi.
Ba ku da Mai gari ya ce a kai ku yana fada.
Allah ka sani Allah wallahi.
Ku shige mu je. Shige.
Allah wallahi.
Mu je, mu je, mu je.
Wallahi.
Ba Tukur kenan.
Ya huɗu.
Ai bana sai dai mu yi Allah godiya.
Alhamdulillah, wannan shine abin
Ko kuma in ce mu kare wa Allah godiya.
Kullun cikin sa Gaskiya ne.
Kullun a cikin godiya Allah muke. Saboda amfanin da aka samu bana, ni har na manta shekarun da aka samu amfani irin bana, shekaru dai an daɗe ba a samu amfani irin wannan shekarar ba.
Allahu akbar kabira.
Man Tukur.
Na'am.
Wato bara a gona ta waccan buhun gyaɗa abin nan samu buhu 80, amma bana na samu ya kai buhu wajen 160.
Subhanallah. To ai baka sani ba. Ka san shekara 30 baya da suka wuce ban taɓa ganin amfanin gona da suka haɓaka irin wannan shekarar.
Amma ina fatan ya an fitar zakka.
Na fitar kuma in Allah ya yarda. Baɗi inda rai da lafiya in dai na samu amfani irin wannan to da ni za a yi aikin haji.
Alhamdulillah.
Sha Allah.
Allahu akbar.
In Allah ya
Yaya, da ba ina ce maka zan yi aure ba?
Eh.
Ta murɗa kambu. Ni ma ina ganin Allah ya yarda zan biyo baya. Mu ke ta zo.
Ai To ai da ma zancen aure jinka nake kawai dan na san ba za ta bari ba.
sai Saudiya. Kuma ka ga gidan nan? Da yake soyar ruwa ce ba kowace mace ta iya soyar ruwa ba. Amma mai ɗaki na ita ta gwanince a wajen wannan soya.
To Allah na tuba.
Gyaran shinkafa ke ta yi? To ka in taya ki dan Allah ki kawo.
Sam ban yarda da wannan ba. Ke kullum in kin zo sai in kin ga mutum yana aiki kawo kawo ba kya gajiya ne?
To ba dole in ce ki kawo ba dan Allah kawo Miƙo mana miƙo.
Bai shi ba. Ke kan da
To ko ke fa.
Wanki wanke wanke inda ina in kin zo kawo kawo gashi. Sannu da ƙoƙari. Bari in tashi nan ɗora wani abinci na rana ta yi. Sannu fa an gode Allah saka da alheri.
Abokina, gaskiya an yi noma a garin nan sosai wannan shekarar.
To, mutumina ai ni zan gaya ma. Dan yanzu lumbu iya nan fal da kaya. Alƙur'an.
Yanda kayan gona aka samu amfanin gona mai kyau ya kamata mu ma a ce an agaza mana mun san me muke ciki.
Kamar ya?
Aure mana kai kuwa.
Ai yanzu dai kawai abin da ya kamata mu yi, kawai dai mu yi auren nan kawai, na ga shi yafi zama alheri.
Shiga daga ciki ba kullum akan niyya muke. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Kaga mu ma kuma samu mu ji daɗin rayuwar mu, mu san cewar a duniyan nan mu ma mun zo ta. Har yanzu ba ƙanana ba ne mu.
Gaskiya ne. Hakan ma in aka yi an yi daidai.
Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Shikenan sai mu yi hakan kawai. Ina ga shine mafita. Ko ba walu?
Ya kamata don Na gaya maka.
Ya kace? Kai ma ka ce wani abu.
Wallahi.
Ramatu? Ayyo Allah.
San da zuwa mana.
Yawwa.
Na lafiya?
Lafiya kalau.
Da ranar nan ka shigo.
Wallahi da ai. Kin sa abin da sa nace ki zo? Wato wata shawara ce da yake. Ina so gaba ɗaya kaf duk abin da na noma na wannan shekara in tarkata gaba ɗayan sai da su.
Yanzu baka tunanin abin da za a sa mu a gaba a yi ta surutu da mu a ƙauyen nan ka sai da amfanin gona kuma to me ma za mu ci in ma ba a yi surutu da mu ba.
Su suka noma mun ko ke kika noma mun? Ni ne noma na, ni kuma nace zan sayar. Kuma shawara ce da ma na baki. Kuma kawai daga ba da shawara suke wani tsagalgale, eh to a yi surutun mana.
To ni dai shawara ka kawo min kuma gaskiya zan gaya maka ba kuma zan fasa gaya maka gaskiya ba. Gaskiya wannan ba tunani ba ne, ka canza shawara.
Ki ji shawara ta, ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka wannan abin da ya shafe ki ne. Amma ni na riga na yanke shawara ta, ni zan sayar da kayan nan gaba ɗaya kaf. Ai ba ke za ki ci da kanki ba, ni zan ci da ke ko? Kuma ni na san dalilin da ya sa na ce zan sayar da kayayyakin nan.
To yanzu malam tunda ka kawo min shawara ni ba dama in gaya ma gaskiya.
A wa gaskiya ce kenan wannan? To, yaushe kika fara kuma haka? Gaskiya? Ke kin ga fita ta ma kin ji?
Tsaya mana maman.
Ba na so, ba zan ci ba. Ki cinye mana.
Ka yi haƙuri.
Ke idan Allah Me zan tsaya?
Tsaya ka ji. Yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri, ni shawara ce na kawo
Ke maman ma da na sa ruwa maman ba na ci.
To ai da maman zan tashi ɗauko maka malam.
Ba na so. Ba na so.
Tsaya mana ka ji. To ni dai ba zan fasa gaya ma gaskiya ba. In dai ina cikin gidan nan in ka kawo min shawara dole yana gaya ma gaskiya. Ka zauna in ɗauko ma ɗumaman ka ci kuma ka ce za ka yi fushi.
Nake muke ta neman ka, ina ka je ka shiga ne ka mun je nan mun je nan, yanzu ma haka gidanku za mu je fa.
Wallahi ina gida, baba ne ya sani aiki. Allah sarki, to ya gari?
Kai ka san kun san fa akwai labari yau fa sosai.
Ce ta samu kenan.
A'a sosai ma to wai.
Akwai labarin tun a kuna baka fara
A'a so nake sai mun haɗu duka yanzu ina Falal yake.
Ya je kasuwa kai ma ka sani.
To kaga Falalu ko me za mu yanzu dole sai da shi yanzu duk ko ma me za a yi ko za a kai gobe ba mu haɗu da shi ba za a yi magana nan ba. Yanzu mu tafi majalisa mu ga ko za mu same shi. Mu dai ƙara duba shi.
Yanzu abin da ya kamata ko mu je mu same su.
Mu je mu nemo Falalu duk inda yake yau sai tare da shi za a yi magana.
Tunda dama ai duk fafutukar da muke saboda su muke ko?
To tare ake.
Kaga gaya mana in mun haɗu da shi sai ka ƙara gaya mun shi ma.
Gata kafin mu A'a ku bari mana ai mu huɗu muke yin komai ko?
Wai ya kake ci na baka na zuba ne duk dai abin nan dai duk dai ana tare. Mu je dai kawai ko ba haka ba?
Labari mu je yanzu mu je mu nemo majalisa bara ga ka ji shawarar da muka yanke ko aboki?
Gaskiya kun kawo shawara mai kyau. Ni kaina na daɗe ina tunanin haka.
Ni dai gaskiya in dai wannan magana da kuka ka shawara za ta biya mana bukatunmu, ni ban ga bai kyanta ba. Da ita abu ɗaya. Kuma ɗunguma mu ranka ya mu tafi gida mu je mu gabatar da bukatunmu.
Kaga kai dai yanzu shawarar da muka yi ba taima ba?
A'a to
Kai ma kuma taima?
Haka na ce ma.
Abinda kawai nake ta tunani kenan.
Ya ka gani?
A'a
Ya ka gani?
Shawara fa ta yi kyau.
Maganar mu gaskiya ne.
Mutumin ya ka gani?
Mu tafi. Amma kuma a ce mu zauna mu ta abu ɗaya mu ta abu ɗaya. Eh?
A ce magana ɗaya.
Wato ta ba kina ji na?
Ina jin ka mai gida.
Wato ni a burina inda nake buƙata. Wato sauran rumbuna na wa'anda ba su cika ba. Da son samu ne su samu hatsi duk gaba ɗaya cika. Tab da hatsi wallahi tallahi.
Allah mai gida. Gaskiya mai gida ba ka da roƙon Allah. Kuma da buri kake wallahi duk wannan abin da kai duk wannan duk ƙaramin nan babu mai amfani irin naka amma gida mai gida ba ka goda Allah ba. Haba.
To ai duk samun da mutum yayi ai ba zai ki ƙari a gurin Ubangiji ba. Ai Allah shi ce ka roƙe shi kuma duk samun da kai ai ba za ka ki Allah ya ƙara ma ba.
Haka ne.
Saboda haka mu kullum a cikin godiyar Ubangiji muke. Kuma ni in son samu ne lalle lalle in ga cewa na samu hatsi wannan rumbun na gaba ɗaya na cike shi. A ce ni ne jagora ko kuma shugaban duk wani manomi a duniya ma ba a ƙasar nan ba.
A duniyan nan gaba ɗaya.
Allah wallahi. Allah wallahi.
Duniya ta faɗi take mai gida. Haba mai gida.
To duniyar me a duniya a ciki? Dan adam ne fa.
Ni har ka sa ni dariya. Gaskiya ne Allah ya taimaka Allah ya ba da sa'a.
Ai kullum buƙatar ka ci gaba. Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya shige ma gaba.
Amin, Amin.
Allah ya ba da sa'a. Ni ma ina son haka mai gida.
Ci gaba da addu'a. Amma insha Allah noman ma da na yi bana to fa abin da nake buri baɗi sai na ninka shi.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya shige mana gaba.
Amin da
Allah ya ba da sa'a.
Labaran?
Yau dai ne sa'a kenan na kama ka a hannu.
Yanzu kai ne a ƙofar gidan nawa?
Ina nan mana.
Ayo, amma dai zumunci yayi karanta ko?
A'a, zumunci bai karanta ba yana nan daren daɗan zuwa na nan biyu. A taƙaice ma kenan. In na zo sai a ce ka tafi gona. Saboda na san kai kartau ne. Sarkin noma. Wallahi.
Ashe ka samu labari. To bari in gaya maka. Ka san bara waccan zuwa bara baya wuce da dami 50. Amma Allah cikin ikonsa. Bana banan nan dami 270 na samu.
Alhamdulillah.
Wannan fa ina gaya maka a gero ne kawai. Dawa tana gona har yanzu.
Har yanzu.
Da akwai kuma maiwa. Duk suna nan.
Da wake kuma.
Gujiya da wake suna jira na. Alhamdulillah.
Cewa za ka yi wannan shekarar kai mai gari zai wa rawani na sarkin noma na garin nan.